Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji sojojin Ukraine da ke fafatawa da Rasha a gabashin ƙasar sun shaida BBC yanayin da suke ciki mai tsanani da karuwar alƙaluman mamata. Dakarun tsaron ƙasa da shugaba Trump ya aike Washington domin daƙile masu aikata laifuka da bakin haure sun soma aiwatar da ayyukansu a birnin. A Najeriya, sakin ruwa daga madatsar ruwan Lagdo da ke ƙasar Kamaru ya haifar da mummunar ambaliya a wasu garuruwan Taraba.
Ƙauyukan za su kai kamar guda 15. Ya cinye gonakin mutane, wanda makarantu, akwai makarantu wanda suke duk bakin kogi ne, duk ruwa ya zo shige, ya riga shige su. Da ya ce wannan wurin suna da yawa, miliyoyin naira aka yi asara gurin ɗin.
To yayin da ake cikin wannan yanayi a Taraba, wasu al'umma a Maiduguri da suka tsinci kansu cikin yanayin da ya fi wannan muni a bara sun tashi haikan domin nema wa kansu mafita.
Har yanzu fa ruwan nan zai iya dawowa da sauransu. To amma nan yanzu ɓangaren nan mutanen anguwa mun haɗa kuɗi yanzu wannan karon mun tona wancan ɓangaren, kaga akwai kwalbatin amma abu ne yake. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke jan hankalin wasu mutane masu jiran sai gwamnati ta yi.
To shirin zai kai har jamhuriyar Nijar, amma sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya tare da ni Umaima Sani Abdulmumin. Dakarun tsaron ƙasa da shugaba Trump ya aike Washington domin daƙile masu aikata laifuka da bakin haure sun soma aiwatar da ayyukansu a birnin. Wata sanarwa daga dakarun haɗin gwiwa na cewa sojojin na kewaye birnin ɗauke da bindigogi, amma dai ba za su yi harbi ba sai an kai su makura. Sojoji kusan 2,000 aka girke a Washington, matakin da ya haifar da cece-kuce da suka.
This is unusual. Armed National Guards.
Wakilin BBC ya ce wannan yanayin ne da ba a saba gani ba a Washington. Shugaba Trump ya kuma yi barazanar sake aiki sojoji wasu yankunan manyan birane da Democrats ke mulki, ciki har da Chicago da New York da Baltimore. Trump na ganin waɗannan matakai nashi ne za su kawo salama da taimaka masa wajen cimma manufofinsa. Sojojin Ukraine a yankunan gabashin ƙasar da ke fafatawa da Rasha sun shaida BBC yanayin da suke ciki mai tsanani da karuwar alƙaluman mamata. Dubban sojoji ne suka rasa rayukansu daga kowane ɓangare da ke yaƙi da juna a yankin Donbass mai muhimmanci, wanda jigo ne a tattaunawar sulhun da za a yi da Vladimir Putin. Wani likitan soji ya ce mutanen da ke jikata da waɗanda ke cikin yanayi mai tsanani sun ƙaru matuƙa.
Ukrainian forces appear to have regained control.
Wakilin BBC da ya ziyarci yankin Dobropillia kenan ke cewa sojojin Ukraine ke iko da galibin wuraren da ke ƙarƙashin wannan yanki bayan ɗaukar lokaci ana fafatawa da sojojin Rasha. Ministan harkokin wajen Hungary ya sake buɗe wuta a caccakar shugaban Ukraine kan hare-harensa da ke fadawa a cibiyoyin man Rasha. Peter Szijjarto ya zargi Vladimir Zelensky da yi wa Hungary barazana da kuma saba 'yancinta. Har-haren Ukraine da jirage marasa matuƙa kan bututun mai a Druzhba sun kassara tura mai Hungary da Slovakia. A ranar Asabar Mr. Zelensky yake cewa ci gaba da kasancewar waɗannan bututai za su ta'allaka ne da matsayin Hungary. Hungary mamba ce a ƙungiyar tsaro ta NATO daga da tarayyar Turai, amma Prime Minister Viktor Orban ya nuna yana tare da Rasha tun soma mamaya a Ukraine. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Faransa ta ce za ta tura sammaci ga jakadan Amurka da ke ƙasar a Paris, Charles Kushner, kan abin da ta kira zarge-zarge marasa tushe da yake mata na gazawa wajen shawo kan karuwar kiyayyen da ake nunawa Yahudawa. A wata wasiƙa zuwa ga shugaba Emmanuel Macron, Mr. Kushner ya ce Yahudawa na fuskantar barazana a Faransa tun soma yaƙin Gaza. Ya ce wannan kiyayya da ake nuna wa Yahudawa na da alaƙa ne da matsayin Faransa na amincewa da kafuwar ƙasar Falasɗinu. Shi ma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake jaddada wannan matsayi. Kotu a Australia na sauraron shaidu daga abokai da 'yan uwan wasu mutane uku da wata mata ta yi ajalinsu bayan ba su abinci mai ɗauke da guba. Erin Patterson da aka samu da laifi a watan da ya gabata ta kasance cikin yanayi na nadama a lokacin shari'ar. Mutum guda da ya tsira, Ian Wilkinson, ya shaida yanayi na jimami da ya shiga tun bayan mutuwar matarsa, sai dai ya ce ya yafewa Patterson.
His voice really broke when he started to say.
Wakilin BBC kenan yake bada labarin yadda muryarsa ta riƙa rawa yana kuka a lokacin da yake bayyana kewar matarsa. Sannan ya shaida cewa har yanzu lafiyar jikinsa ba ta dawo daidai ba tun bayan cin abinci mai guba shekaru 2 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To bayan kun sha labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su, inda za mu soma daga Ukraine. Inda dakaran Ukraine a fagen dagar da ke gabashin ƙasar mai mahimmanci suka gaya BBC irin tsananin, wato ba ta kashin da suke da sojojin Rasha, da irin asara ta rayuka da rauni da dukkanin ɓangarorin biyu ke tafkawa. Dubban sojoji ne daga ɓangarorin biyu suka mutu a wannan fagen daga na yankin Donbass mai albarkatu da dama, wanda yanki ne da ke zama jigo a tattaunawar zaman lafiya da ake shirin yi da shugaban Rasha Vladimir Putin. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Tun da daɗewa dai Rasha ta sa wannan yanki na Donbass da ke gabashin Ukraine a idanunta saboda ɗimbin albarkatun da ke jibge a can. Rahotanni na cewa shugaba Vladimir Putin na Rasha zai iya dakatar da yaƙin da yake yi da ƙasar ta Ukraine in har ya samu cikakken iko da yankin. Tuni dai Rasha ta kame iko da kashi 70 cikin 100 na Donetsk da kuma kusan dukkanin yankin Luhansk mai makwabtaka, kuma tana ƙara mamayar wasu yankunan sannan a hankali. Wakilin BBC da ya kasance a yankin ya bayyana irin yadda wasu sojojin Ukraine ke ƙoƙarin zuwa su fitar da marasa lafiya da tsofaffi da yara domin kawar da su daga inda ake ɗauki ba daɗi. Wakilin ya gane wa idonsa yadda jama'ar waɗannan yankuna ke ta ƙoƙarin ficewa don irin barin wutar da ake yi. An yi amanna cewa Rasha tana da kusan dakaru 100,000 da ke dako don farma wannan yanki da suke ƙoƙarin karɓe iko da shi kacokan. Duk da ƙazamin halin da ake ciki na rauni da asarar rayuka da ake yi a tsakanin ɓangarorin biyu da ke yaƙi kan yankin na Donetsk mai muhimmanci, Ukraine bisa ga dukkan alamu ta lashe takobin yin iya iyawarta wajen kare ɗan abin da ya rage mata na yankin. Alabashi ta miƙa shi a tattaunawar diflomasiyya ta tabbatar da zaman lafiya da kawo ƙarshen yaƙin.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To idan muka je Najeriya kuma, gwamnatin ƙasar ce ta yi martani kan zargin da gwamnonin jam'iyyar hamayya ta PDP suka yi mata na amfani da ƙarfin iko wajen taɗiye 'yan adawa. Gwamnatin ta ce ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar adawa ta PDP na ihu ne bayan hari saboda zafin kayan da suka sha a zaɓukan cike gurbi da aka gudanar a wasu jihohin ƙasar a baya-bayan nan. Ga Ahmad Kabo Idris da ci gaban rahoton.
A cewar fadar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, zargin da gwamnonin PDP ke yi ba shi da tushe ballantana makama. Hasali ma abin da shugaba Tinubu ke yi shine bawa kowane ɗan ƙasa, ciki har da 'yan adawar, 'yancin faɗin albarkacin bakin su ba tare da wani tarnaƙi ba, kuma babu wata shaida da ke tabbatar da ikirarin nasu. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasar, ga abin da ya shaida mani.
Ni ban ga wani amfani da ƙarfi da aka yi ba, ban ga wanda aka ce an tilasta mishi yin wani abu ko kuma an hana shi wani abu ba. Tun da aka kafa wannan gwamnati yau shekara 2 da wani abu, 'yan adawa ba su daina yin tafiye-tafiye a cikin gida su shirya tarurruka su ga waɗanda suke so su gani kuma waɗanda suke son su gansu su je su gansu ba. Kowa ya sani yanzu ba lokacin siyasa ba ne, amma ana shirya tarurrukan siyasa, ana yin duk abin da aka ga dama, masu furuci suna yin furucinsu ko a kafafen yaɗa labarai ko a kafafen sadarwa na zamani ba tare da gallazawa ba ko kuntatawa.
Suna zargin an yi amfani da jami'an tsaro a zaɓen cike gurbi da aka yi a baya-bayan nan, na ganin cewa APC ta samu nasara. Ba ka ganin wannan yana tabbatar da zargin da suke?
Zaɓen nan da aka yi an yi shi a jihohi da dama, ba jihar da na ga lokacin da ake zaɓen nan kafar yaɗa labarai ta ce wai an yi amfani da jami'an tsaro ko an kori mutane ko an sa yin wani abu. Wannan ina ga kawai ta baya ta rago ne, irin ihun bayan hari ne, ba su samu nasara ba, shi sa suke waɗannan maganganu.
Su dai gwamnonin na PDP sun yi ƙalubalen ne bayan taron da suka gudanar ƙarshen makon nan a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Batun da a cewar Malam Ibrahim Abdullahi, mataimakin sakataren watsa labarai na PDP, ke cewa na kan daidai.
Tun da ake demokradiyya a ƙasar nan, tun jamhuriya ta farko har zuwa yanzu, ba mu samu gwamnatin da take ma 'yan adawa barazana ko ta ƙarfin gwamnati ko ta ƙarfin hukuma na ma'aikata ko kuma barazana ga ita kanta tsarin dokan kamar yadda muka gani a yanzu, ko kuma a dinga kira gare su ana kwaɗaita musu wasu abubuwa da suka shafi dawowansu a kujera ko kuma ɗorewansu akan mulki ko kuma haddasa matsaloli a jam'iyyu na adawa. In ka duba duk jam'iyyun da ke ƙasar nan, babu guda yanzu wacce ba ta da matsala a cikin gida, kuma babu wanda ke haddasa wayannan matsalolin sai gwamnati da ita jam'iyyar APC. Saboda haka mu kira muke ga 'yan Najeriya su yi alƙalanci da kansu idan abubuwan da muka faɗa gaskiya ne ko kuma ƙarya ne, duba da abin da ya faru a baya kafin wayannan mutane su kama mulki.
To sai dai a cewar Abdulaziz Abdulaziz, Ɗaya daga cikin masu magana da yawun fadar shugaba Tinubun. Irin waɗannan kalamai da ke fitowa daga bakin 'yan PDP na nuna sun yi hannun riga da nasarar da ta samu a zaɓen cike gurbin.
A jihohi kusan guda uku ko huɗu duka jam'iyyun adawa sun ci zaɓe, a jihar Anambra, a jihar Kano, a jihar Oyo. Duk wannan inda a ce an yi amfani da ƙarfi ne, ai da ba za a bar waɗannan a ce wai wasu 'yan takara na adawa sun ci zaɓe a waɗannan jihohi ba.
Ba dai wannan ne karan farko da jam'iyyar PDP da 'ya'yanta ke zargin APC da kunna mata wutar cikin gida ba, ko da yake APC da gwamnatin ta na musantawa. Wani abu da masana siyasa ke gani a matsayin yaƙin sunkuru irin na siyasa. Ahmad Kabo Idris, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa sai wanda ya shafi tsaro a Najeriya, inda rundunar sojan saman ƙasar ta ce ta ceto mutane 76 da aka yi garkuwa da su da suka hada da mata, ƙananan yara, a wani sabon harin da ta kai ta sama akan mayaƙan fitaccen ɗan fashin dajin nan Babaro a jihar Katsina. An kai harin ne a tsaunin Fawa da ke karamar hukumar Kankara a wani samamin da suka kai a ƙarshen makon, ko in ce a ƙarshen makon da ya gabata. Dr. Nasir Ma'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ga kuma ƙarin haske da yi wa Umar Mika'il.
Cikin yadda Allah, su waɗannan mutanen a garin ƙauyen Mantau, wato inda barayi suka je, 'yan ta'adda suka kashe mutum 28, suka ɗauki mutane a 79, kamar yadda bayani ya zo mana daga su 'yan ƙauyen Mantau ɗin, sun tafi da su a sansanin su da ke Fawwa a ƙaramar hukumar Kankara. Fawwa ɗin nan wani babban ɓarawo da ake ce ma Mustapha Babara yake, kuma shi ya je wannan ta'adi da aka kashe mutanen da ke a ƙauyen Mantau ɗin. To cikin yadda Allah, sojojin sama da sojan ƙasa da kuma sauran jami'ai sun tsaya sun bi abubuwan, sun zanna sun fito da tasawirar yadda za a iya fito da waɗannan bayan Allah. Da sassafe ƙarfe 6 jirgi ya tashi ya je ya afka ma sansanin shi Babaro da ke Fawwa, ya saki bama-bamai wanda ya Allah ya taimaka aka fito da waɗannan bayan Allah suka samu hanyar da suka gudu. Lokacin da aka gama jefa bam ɗin, mutane suka fito, so mun yi amfani da sojojinmu da ke Malali, waɗanda ke Mabai, da waɗanda ke cikin nan garin Kankara don su je su kare su da kada ɓarayin nan su koma su ci gaba da auka masu su ɗauke su. To cikin da Allah mun samu mutum 76. A nan ne ɗan ɗaya daga cikin matan Allah ya mashi wa'adi.
Ka ce akwai mutum ɗaya da ya rasu daga ɓangaren mutane, a ɓangaren jami'an tsaro fa ban sani ba ko akwai wata asarar rai haka ko jikata.
A ɓangaren jami'an tsaron mu ko ƙwarza ne ba wanda aka yi mawa.
A wane yanayi za ka ce kun gano su waɗannan mutane?
Lafiya yawancin su, sai dai ka san ɗan adam wanda bai taɓa ganin haka ba akwai fargaba. Amma tunda buka da aka zo an kawo su asibiti kuma likitoci sun diba su, an ba da su ga shi shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi.
Saboda haka yanzu muna iya cewa an haɗa su da iyalansu ko kuwa?
Duka waɗanda aka kama su mutum 76 ɗin nan suna an haɗa su da iyalansu.
Tattaunawar Umar Mika'il kenan da Dr. Nasir Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina. A nan kuma ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF ta nuna rashin jin daɗinta da yanayin rashin tsaro da ya ci ya cinyewa a arewacin ƙasar.
Shugaban wannan ƙungiya ta ACF, Chief Mamman Usman, a jawabin da ya fitar kira ga gwamnatin tarayya cewa lallai lallai haƙurin arewa ya kusan karewa, gwamnati ta sake wasu dabaru don ganin cewa an daƙile wannan abin da yake damun arewa.
To za a ji wannan a cikin shirinmu na hantsi. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 6 kenan saura minti 17 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu yada zango a Borno domin jin halin da ake ciki ko shirye-shiryen al'umma na kare kansu daga barazanar ambaliyar ruwa. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar masu kishin ƙasa ta Front Patriotique ta gudanar da wani babban taro na musamman. Taron ya tattaro ɗimbin magoya bayan ƙungiyar waɗanda suka tattauna kan batutuwan da suka haɗa da tsaro, takun saƙa tsakanin ƙungiyar alƙalai ta ƙasa da ministan shari'a da dai sauran batutuwan da suka shafi ci gaban ƙasan. Ga rahoton Cimai Ilai Sufu.
Yayin da sojojin mulkin sojin ƙasar ta Nijar suka cika shekara 2 kan madafun ikon ƙasar, al'ummar Nijar na ci gaba da jiran tabbatuwar ayyuka na gaske daga majalisar CNSP da kuma gwamnatin riƙon ƙwarya. Daga cikin buƙatun 'yan ƙasar akwai inganta yanayin tsaro a duk faɗin ƙasa, daidaituwar al'amuran da suka haɗa da tattalin arziki, shari'a, zamantakewa da dai sauransu. Hakan ne ya sa a cikin sanarwar bayan taron da ƙungiyar ta Front Patriotique ta fitar, ta bayyana aniyarta ta ƙara sa ido kan yadda hukumomin ƙasar ke tafiyar da al'amuran, tare da tunatar da su alƙawuran da suka ma 'yan ƙasa. Bana Ibrahim na ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ta Front Patriotique, ya ma manema labarai ƙarin bayani game da hakan, yana cewa.
Don mu sa ido bisa kan tafiyar ƙasarmu a fannoni daban-daban bayan shekara 2 na milkin Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie. Mun ka tuna ma gwamnati da kuma Conseil National na Sauvegarde de la Patrie nauyin da ke rataye ga wuyansu na su kirkiro duk halin da ya kamata a samu a cikin ƙasa domin mu samu kwanciyar hankali da kuma shari'a ingantacce na gari a cikin ƙasarmu. Mu sa ido bisa kan tafiyar ƙasa, kuma mu aza sabbin hanyoyi na gwagwarmaya da kamata mu yi domin mu tabbatar da cewa ƙasarmu ta samu babban inci kuma 'yan Nijar suna walawa a cikin ƙasarmu.
Ƙungiyar ta Front Patriotique ta sake jaddada aniyarta ta bayar da gudunmawa sosai wajen kare martabar ƙasa a ci gaba da zaman ɗarɗar na siyasa da tsaro. Ta hakan ne ƙungiyar ta bayyana gamsuwa kan yadda hukumomin ƙasar ke tafiyar da aikin tsaro, tare kuma da kira da a yi ƙoƙarin kawo ƙarshen zaman doya da manja da ake tsakanin alƙalai da kuma ministan shari'a. Daga ƙarshe, ƙungiyar Front Patriotique ta isar da saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu cikin hatsarin motar kamfanin STM da ya faru a cikin ƙasar Benin a makon da ya gabata, tare da fatan Allah ya ba waɗanda suka jikata lafiya. Ta hakan ne ƙungiyar ta ce wannan tashin hankalin ba na iyalansu kaɗai ne ba, na ƙasa ne baki ɗaya.
A gaida Cima Ila Yusufu da wannan rahoton. To, bar mu sake komawa Najeriya. Sakin ruwa daga madatsar ruwan Lagdo da ke ƙasar Kamaru ya haifar da mummunan ambaliya a wasu garuruwa da ke ƙaramar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba. Yanzu haka ruwan ya shanye wurare da dama, kama daga gidaje da makarantu da kuma kasuwanni. Lamarin da ya jefa rayuwar mutane cikin haɗari kusan mako guda. Mazauna yankin sun ce lamarin na ci gaba da taɓarɓarewa. Dangane da wannan batu ne na tattauna da Honorable Abdullahi Muhammad Lauya, da majalisar wakilai da ke wakiltar yankin a majalisar wakilan Najeriya, wanda ya man ƙarin bayani game da girman matsalar.
Wannan abu ya taso ne saboda yanayin yadda kogin nan na Lagdo Dam da ke Kamaru wanda aka sake shi yanzu, abin da ya kai kusan daga kwana 6 zuwa 5, kwararowansa ya tsaho duk ƙauyuka da suke nan Karim Lamido da kuma gefen Lau. Wannan abin ya shashafe su. A wannan gefen ƙauyukan za su kai kamar guda 15, wanda makarantu, akwai makarantu wanda suke duk bakin wannan riverine area din, wannan bakin kogi din, duk ruwa ya zo shige, ya riga shige su. Abin da zai baki mamaki ma, za ki duba akwai wani gari a Ardo-Kola, Maraneo, daga wurin yanzu zaka iya ɗaukin flying boat har zuwa Didango, wanda da ba haka yake ba. Ya cinye gonakin mutane.
To, kamar ya mutanen, wani hali suke ciki?
Da ya ce wannan wurin suna da yawa, miliyoyin naira aka yi asara gurin ne, wanda in kika duba za ga in kika fara kika ɗauko daga Jen Kai Gama, daga su wannan Jen Sarido da nake gaya miki, kika bi duk wannan riverine ƙauyuka da suke bakin kogi, kai crossing gefen Lau, akwai su Boyi ɗin nan, duk wa'annan wuraren kika da ka haɗa gefen Karim Lamido, basu Bandawa, kika tafi har Didango, all the wannan ƙauyukan din, wannan abun ya shafe su. Garurukan sun fi 20 wanda suka samu wannan bala'i da shafe su. Shi yasa yanzu nake yin wannan bayani so that gwamnatin tarayya da kuma waɗansu ƙungiyoyi wanda suke da hakkin taimaka a wajen wannan abu su kawo agaji yadda za a yi a taimaka wa wannan al'umma din.
Kusan kowace shekara ana fuskantar irin wannan matsalar ambaliya. Wani zai mamakin me yasa ba ɗau matakan da suka dace ba, tunda dama ana tsammanin cewa za a fuskanci wannan yanayi.
Shi yasa muke magana din saboda gwamnatin tarayya ta fidda wani tsari wanda zai kai ga maybe su dan aiwa ko mutanen Kamaru magana yanda ya za a yi duk lokacin da za a yi wannan abun, ya kamata su notifying ƙauyuka na gefe na wannan gefe area wanda suke bakin wannan bakin kogi na River Benue, so that mutane waɗanda suke.
Su yi evacuating su bari so da kare zo ya da mutane ba su shirya ba, ka zo su ga ruwa wasu za su mutu.
Galibi idan aka shiga wannan yanayi na damina akan fitar da gargaɗi kamar banda gwamnatin tarayya har da gwamnatin jihohi da kuma ƙoƙarin a ganin cewa an matsar da mutane ko an ba su shawarar su koma wasu wurare saboda tsammanin ambaliya. A nan Taraban kamar ba a samu irin hakan ba ne?
An samu, ana yi, gwamnati tana magana, ana faɗi. To amma kin san yanayin mutane, mutum yanzu in ba ya ga abu gashi dan ta fuskance shi ba, ko kin ga mai tunda inda yake so ya tashi ya koma nan baya da wani option da zai tashi ya koma gurin din. So dan wannan abun da yake da shi shine matsayinsa. Matsalan a nan shine abun da barnan da ruwan ya lalata wa mutane shine muke ta, because ibada lokacin da ruwan ya janye, to kin kai sani cewa za a samu issue na fari na abinci.
To yanzu kamar takamaimai me kake so a yi?
Eh, to abin da yake so a yi shine ina so in yi motion of urgent public importance idan muka dawo majalisa. Da yanzu ce muna hutu, so ina so in yi shi so that ya zamanto cewa waɗannan mutane idan aka zo a kawo musu tallafi kenan wanda za a zo a taimaka musu.
Amma da yake bayan za ku koma majalisa ba, zuwa wannan lokaci kana ganin mutanen za su iya jure yanayin da suka tsinci kansu ciki?
Eh, to hakkinmu ne a matsayina ɗan majalisa in faɗa wa duniya abin da yake faruwa. Kin gane? Da ya ce dole ne yanzu kin ga da ya ce wurin ne an ɗan samu rashin zaman lafiya kaɗan, amma gwamnati ta ɗan ƙoƙarinta, gwamnati ta yi ƙoƙari an dakatar da security agents sun yi. To shi yasa kika gani to ga wannan abubuwan, sannan kuma ga wannan issue na ruwan ɗin. So mutane already sun riga sun gaji da abubuwan ya musu, shi yasa dole ne duk wanda sai tausaya dole ya tausaya wayannan mutanen.
Honorable Abdullahi Muhammad Lauya da Majalisar Wakilai a Najeriya daga Taraba kenan. To a baya-bayan nan ne hukumar hasashen yanayi ta Najeriya NiMet ta yi gargaɗin samun ambaliya a wasu jihohi 19 da ke ƙasar sakamakon yadda ake samun mamakon ruwan sama a baya-bayan nan. Jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya da aka samu mummunar ambaliya a bara na cikin jihohin da a yanzu ma ake hasashen za a iya samun ambaliyar. Mahukunta a jihar na cewa tuni suka fara ɗaukar matakan da suka kamata domin kaucewa faruwar hakan. Imam Sale ya ziyarci Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Shekara guda bayan mummunar ambaliyar da ta shafi sama da mutane miliyan 2, hukumar hasashen yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin samun wata ambaliyar. Na sake dawowa don ganin ko jama'a sun shirya tunkarar wannan ƙalubale. A nan Maiduguri, kogi ne ya ratsa ko'ina. To amma bayan haka akwai tarin matsaloli da ke taimakawa wajen samun ambaliya. Alal misali, a wurare da dama ana zubar da shara barkatai. Mutane na yin gini a kan magudanan ruwa, ga kuma rashin yashe magudanan ruwan. Unguwar Gwange Sabon Layi na ɗaya daga cikin irin waɗannan wurare.
In aka yi ruwa, kogi za ta kawo ruwan, kuma in ta kawo ruwa, magudajen ruwan in aka toshe shi, shine yake kawowa gidajen mutane zai shiga. To kuma
To sai dai a cewar Malam Musa Ibrahim Dilabu, wani matashi da na tarar a wannan unguwa, a bana sun tashi tsaye.
Eh, gaskiya muna da labari idan mutane sukan zo su ce mana har yanzu fa ruwan nan zai iya dawowa da sauransu. To amma nan yanzu ɓangaren nan mutanen anguwa mun haɗa kuɗi yanzu wannan karo mun tona wancan ɓangaren, kaga akwai kwalbatin amma abu ne yake. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke jan hankalin wasu mutane masu jiran sai gwamnati ta yi. Idan ka ce sai ka jira gwamnati ta yi maka, rashin haɗin kai ne.
To sai dai a cewar Abdullahi Yusuf Bukar, bayan tiya akwai wata caca.
Yanzu duk abin da yake kawo matsala zubar da datti, ai gwamnati bata nuna a talakokin ga inda za a zubar da dattin ba. Da ta nuna, ba za a kai a zubar a ko ta ina ba. Za a je a inda gwamnati ya zuba, ya ce a zubar din, an zubar, motan ta za ta zo ta kwashe.
Ga mutane da dama kamar waɗanda ambaliyar ta shafa a bara, yadda suke ganin rana haka suke ganin dare.
Kai, abun fa akwai wahala wallahi. Ruwa ya zo lokaci haka muna zamne, za mu yi kakala mun yi buka a cikin wani waje ana yoyo, wani waje ruwa na shiga mana dan shi ta kasa, abun ba daɗi. Kawai da bayan da muka iya ne. Kullum mun zo kwanciya ma da idon fara muke kwana. Fi sabilillahi, mu ma har yanzu hankalin mu bai kwanta ba. Mu ma muna ji ana faɗa da.
Shirinmu shine dai idan abu bai yiwu ba, sai dai mu fita mu bar gida kawai. Eh, ruwa haka yana zuba wajen da yana yoyo, muna ɗan tokarewa da su kwano da su wannan dai.
Gwamnan wannan jiha shine Babagana Umara Zulum, kuma na zauna da shi don jin irin shirin da gwamnatin ke yi wajen tunkarar yiwuwar samun ambaliyar a bana.
Inda ya shaida mana cewa ya ziyarci tushen matsalar, wato madatsar ruwa ta Alo, a baya-bayan nan.
Subhanallah, muna neman kariya daga Allah. A kwanakin nan na je wajen dam din, an bubbude hanyar ruwan gaba ɗaya. Kar wannan abun ya sake faruwa shine ana aiki. Kaje yanzu suna site don saboda su tabbatar cewa sun yi diverting ruwan, kar wannan abun da lafiya ya faru.
Masu salon magana kan ce gani ya kori ji. A don haka ne na garzaya madatsar ruwan ta Alo kafa da kafa don tabbatar da abin da gwamnan ya shaida mani. To nan yanzu haka ina madatsar ruwa ta Alo, wato Alau Dam da ke birnin Maiduguri a jihar Borno. Ina iya ganin ana gudanar da aikin faɗaɗa wannan wuri, ga gwamman motoci nan da ma'aikata da injiniyoyi da dama suna ta gudanar da aiki a wannan wuri ta yadda za a faɗaɗa madatsar ruwan a ta riƙa ɗaukan fiye da ruwan da take ɗauka a yanzu. Na ci karo da Injiniya Muhammad Shatima, babban injiniyan hukumar kula da tafkin Chadi da ke gudanar da wannan aiki, kuma ya mini ƙarin bayani.
A faɗaɗa girman shi dam din na kansa to ya samu ya riƙe ruwa da yawa wanda zai amfani da shi don sha a cikin Maiduguri da kuma manoma mu na rani su yi amfani da shi, wanda duk wani ruwan da ya yawa zai hau kai kai ne wuce. Mun riga mun buɗe, mun bar gate na dam ɗin nan, gate sun su huɗu ne, duka suna na buɗe yanzu, ruwa suna nan suna tafiya, kuma kowane rana muna dukan level na ruwa din.
To sai dai duk da wannan aiki da ake ci gaba da gudanarwa a wannan madatsar ruwa ta Alo, har yanzu mutane da dama a nan Maiduguri suna cikin fargaba, musamman la'akari da yadda a baya-bayan nan ake samun ƙaruwar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, abin da ke ƙara yawan ruwan da ke cikin wannan madatsa. Ko da yake a nasu ɓangaren mahukunta na ci gaba da yin kira ga jama'a su tashi tsaye wajen sauke nasu nauyin na yashe magudanan ruwansu. Domin kamar yadda 'yan magana kan ce, hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC, daga nan Alau Dam da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai labarin wasanni a takaici tare da Muhammad Abdu.
Iliman Ndiaye ne ya zama ɗan wasan Everton na farko da ya ci ƙwallo a sabon filin ƙungiyar na Hill Dickinson a jiya Lahadi. Daman kuma shi ne ya ci na ƙarshe a tsohon filin da ta bari na Goodison Park a cikin watan Mayu. Everton ɗin ta yi nasarar doke Brighton 2-0 a wasan mako na biya babbar gasar ta mola ta Ingila. Wasu daga sakamakon karawar jiya, an tashi kunnen doki 1-1 tsakanin Crystal Palace da Nottingham Forest. Haka ma aka yi 1-1 tsakanin Fulham da Manchester United a Craven Cottage. Yau ne kuma za a kammala fafatar mako na biyu a Premier League tsakanin Newcastle United da Liverpool a filin wasa na St James's Park. Arsenal ta samu ƙwarin gwiwa bayan da likitocinta suka tabbatar mata ciwon raunin da Bukayo Saka da Martin Odegaard suka ji ba wani mai muni ba ne a lokacin wasan Premier League ranar Asabar da Gunners ta zazzaga 5-0 a ragar Leeds United a kara mako na biyu. Tun kan hutu aka sauya Kyaftin Odegaard bayan jin ciwo a lanka fada, yayin da aka fitar da Saka a zagaye na biyu. An baiwa Chelsea izinin ta sayar da 'yan wasanta ga Borussia Dortmund da ya hada da Carney Chukwuemeka da kuma Aaron Anselmino. Chukwuemeka ya buga wasan aro a bara Dortmund, ana sa ran sayar da shi kan fam miliyan 24, kimanin sama da naira biliyan 49. Shi ko Anselmino zai buga wasannin aro ne zuwa ƙarshen kakar bana a ƙungiyar ta Bundesliga. Kylian Mbappe ne ci ƙwallo biyu daga ukun da babu ko ɗaya da Real Madrid ta je ta doke Oviedo a wasan mako na biyu da fara La Liga ta kakan nan. Vinicius Junior, wanda ya fara da zaman benci, shine ya zira na uku a raga duk a tashi. Da wannan sakamakon, Real da Barcelona da kuma Villarreal suna da maki shida kowace da fara wasa biyu a La Liga.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu Maman Skifa kenan, wanda zai dawo cikin shirin na hantsi da cikakkun labaran wasannin. A shafinmu na bbchausa.com akwai wasu ƙarin labaran wasannin: Tottenham na son Savinho, sai ƙungiyoyi na rababban Rodrigo. Akwai ba kuɗi ba abinci kuma ba na iya tafiya, yadda tsofaffin 'yan sanda ke rayuwa a Najeriya, da kuma waɗanne yaƙe-yaƙe ne Trump ya kawo ƙarshen su. Sai labarin mun kashe 'yan Boko Haram 35, in ji sojin saman Najeriya, da dai wasu ƙari duka za ku same su har a shafukanmu na sada zumunta, akwai bidiyo da hotuna da dai sauransu. A gaida Muhammad Annur Muhammad wanda shine tsara wannan shirin, sai Lawan da ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa kasance da mu nan da minti 30 cikin shirin na hantsi.